أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na risala, da fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Idan har kuskure ya faru ciki, muna fatan Allah shi ya fi mana wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Darasin namu na yau ya yi daidai da ranar Lahadi, wato 9 ga watan Sha'aban, wanda a bisa ga wani lissafi kuma 8. Muna fata dai Allah shi aza mu abin da ya zama daidai. Hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 14 ga watan Abril, watan huɗu kenan, wato 2019. Kuma wannan darasi shine darasi na shida insha Allah, inda za mu tashi maleci wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ya yi aiki gwargwadon azzarra na alkhairi zai ga abin shi, haka nan ma na sharri. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakin an-nasa anfusahum yazlimun. Allah baya zaluntan mutane, wato sai dai mutane su ne suke zaluntan kansu. Allah ba ya zalunci ya rage maka lada, sai dai shi kara ma. In kai aikin lada guda ya baka 10, daga nan har zuwa 700. In kai aikin zunubi guda a rubuta ma zunubi guda, ba a karawa. Saboda haka idan mutum ya samu alheri ya gode ma Allah, Allah ya kara mai cikin ni'ima tai. In ya samu akasin haka, to kada ya zargi kowa sai kanshi. Wa ya kharuju minha bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wato musulmi wanda Allah ya kaddara Allah ya kama su da laihin su kaba'irai da ba su tuba ba, aka sa su wuta domin horo. To masu aikata kaba'iran nan da suka shiga da Allah ya sa su wuta domin a hora su, suna hita daga cikin wannan wuta tare da ceton Annai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zai ceci wato waɗanda suka aikata kaba'irai aka sa su wuta domin horo. Bayan sun shiga wutan ne za a fidda su da ceton Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kowa an ba shi gwargwadon wato irin kwanakin da zai yi ko shekarun da zai yi na ƙasar da zai yi a cikin wutar jahannama, sai a ƙarshe su hita da ceton Muhammadu Rasulullah. To ko da kwana 3 an ka ba mutum zai yi zaman kaso na kwana 3 cikin wutar jahannama, ai abin ya yi muni. Saboda alal aqalla inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini guda a wurin Ubangiji kaman shekara 1000 ne naku na duniya da kuke kidayawa. To idan an ba mutum, an sa mutum kaso kwana 3, shekara 3000 kenan. Allah ya sauwaka, Allah ya tsare mu. Wato suna hita daga cikin wutar jahannaman nan man shafa'a lahu, duk wanda min ahlil kaba'iri, wanda wato manzo Allah ya ceto gare shi daga cikin ma'abuta kaba'irai wanda ba ya fi musu ba, an sa su a hora su, min ummatihi, daga cikin al'ummar shi. Wa anna Allah subhanahu, kuma lalle Allah wato tsarki ya tabbata gare shi, qad khalaqa aljannata, hakika ya halacci aljanna, fa addaha, ya tanade ta, dara khuludin, gidan dawwama, li awliyaihi, ga masoyan shi, wa akramahum fiha, kuma zai girmama su a ciki, wato ya girmama su a cikin, wato a cikin wannan aljanna zai girmama su bin nazari, da kallo, ila wajhil karimi, zuwa ga huskar shi mai daraja. Allah madaukakin sarki zai kware hijabi, ‘yan aljanna su gane shi, siffar shi yadda yake. Wannan alahira kenan, amma a duniya la tudrikuhul absar, wato gani bai iya ganin Allah a duniya. Amma lahira mutane mu'mini na ƙwarai yan aljanna, Allah zai kware hijabi su ga siffar shi yadda yake. Aljannan nan wahiyar lati ahabata minha Adama, ita ce wadda ya sauke Adamu da gare ta. Da Adamu yana cikin aljanna, yayi ya ci itaciyar da an ka hana mai ci.
Sai Allah ya ce to sauka ƙasa. Allah ya saukar da Adam daga wannan aljanna, nabiyahu, annabin shi, wa khalifatahu, kuma shine khalifa shi, ila ardihi, zuwa ga ƙasar shi. Wato Adam an saukar da shi ƙasa ya zama khalifan Allah wajen zartar da wato abubuwan da ke gudana na hukumce-hukumce a bayan ƙasa. Bima sabaka, saboda abin da ya gabata, fi sabiqi ilmihi, cikin wato magabacin ilimin shi. Shi Allah ya riga ya kaddar haka za ta faru, ya tsara abin da ya tsara ne ke faruwa daki-daki, ɗaya bayan ɗaya. Wa khalaqan nara, kuma ya halitta wuta, fa addaha, ya tanade ta, dara khuludin, gidan dawwama, liman kafara bihi, ga wanda ya kafirce mishi, wa alhada, yayi taurin kai, fi ayatihi, cikin ayoyin shi. Wato wutar jahannama an tanade ta ne domin kafirai. Idan musulmi ya shige ta, to karambanin shi ya kai shi, saboda ya aikata kaba'irai, bai bari ba, wato har ya mutu bai tuba ba, to karambanin shi ya kai shi ya shige ta yayi kaso, in wani lokaci yayi a fidda shi. Amma asalinta an yi ta don kafirai wanda suka yi taurin kai game da ayoyin Allah. Wa kutubihi, suka yi taurin kai kuma ga littafan Allah. Wa rusulihi, suka yi taurin kai ga manzannin Allah. Wa ja'alahum, Allah ya sanya su, zai sanya su wato mahajubi na abin sha makancewa, an ruwayatihi, ga barin ganin shi. Kafirai ba su ganin Allah a kiyama. Wa anna Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma lalle Allah madaukakin sarki, ya shi'o, yana zuwa, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, wato zuwa wanda ya dace da shi. Wal malaku saffan saffa, mala'iku sun yi sahu sahu. Allah zai zo li ardil umami, domin a gitto al'umma, wa hisabiha, a yi musu hisabi, wa huqubatiha, a yi ma wanda za a wa azaba azaba, wa sawabiha, a ba waɗanda za a ba lada lada, a yi musu kyakkyawan sakayya. Saboda haka wannan rana tana nan zuwa, ladda za a tada kowa, a samu layi, a kira kowa da sunan shi yadda ake kiran shi a duniya, wane dan wane, wato ainihin wato layi ya kawo garai, zai zo a ainihin auna ayyukan shi, a auna zunubi da lada, wanda ya fi yawa a yi amfani da shi. Shi ne mala ya ce wa tuda'ul mawazinu, za a azama aunai, liwazni amalil ibadi, domin a auna ayyukan bayi. Faman saqulat mawazinuhu, duk wanda ma'aunin shi yayi nauyi da lada, fa ulaika, to taron irin wa'annan, humul muflihuna, su ne masu samun rabo a lahira. Wato amma kahin a auna wannan ayyuka, dama za a kira mutum wani dan wane ya zo, za a kira waɗanda ya cuta, waɗanda ya zalunta a duniya su zo. Duk wanda ya san wanga wani dan wani awo ya kawo gare, duk wanda ya san yana bin shi wani abu na haƙƙi, ya zage shi ko ya cuce shi ko ya mai wani zalunci, ya zo a biya shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbai cewa atadaruna manil muflis, ko kusan waye tababbe? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, suka ce Allah da manzon shi su ne mafi sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-muflisu min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa hajjin. Manzon Allah ya lisa ayyukan lada duka, mutum ya yi su, ya taho da lada su, ga ladar tarshe, amma wato ya daraba hadha wa safaka dama hadha, ya bugi wancan, ya zubar da jinin wancan, ya cuci wancan, ya zalunci wancan. Fa yuda hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Sai a yi ta biyan mutane da ladashi, a ba wancan lada, wannan gwargwadon zalunci ya ɗiba a bashi. Wani bawan har sai ladar za ta ƙare, wato ga sauran mutanen da ya zalunta ba su ƙare ba. Mala'iku za su ce ya rab faniyat hasanatuhu, ya Allah ladashi ta ƙare, ga sauran mutane ba biya su ba. Allah madaukakin sarki ce khuzu min khadayahum watruhu alai, ku ɗauki zunubin su ku zuba mai don ya zama sakamako. Sai a riƙa yanke zunubin wani ana ƙara mai tun da ladar ta ƙare. In kuma ladar ta yi saura ba ta ƙare ba, an gama biyan mutane, to yanzu ladar nan da ta yi saura ita ce za a auna da zunubin a ga waye yawa. Saboda haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wattaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Ku nisanci zalunci, zalunci fa duhu ne ranar kiyama, duhwai ne.
Saboda wanda duk ka zalunta to kanka ka zalunta, da ka zalunci wani to kanka ne ka zalunta, saboda za a hidda ladarka a biya wanda ka zalunta. Allah ya tsare mu. Saboda kamar ya ce faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'aunin shi yayi nauyi wato da lada, fa ulaika taron irin wa'annan humul muflihuna, su ne masu samun wato rabo, za su samu aljanna. Wa yutawna sahaifahum, za a ba su takardun aikin su wato safaihum bi amalin, za a ba su takardun aikin su ga hannunsu na dama. Wa man utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda an ka bashi littafin aikin shi bayan an auna aka bashi takarda ga hannun dama, an bashi kenan farmi na shiga aljanna. Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi mai hisabi mai sauƙi. Za a duba sallar shi a gani in ta yi kyau, kamar yadda manzon Allah ya bayani, wato awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi salatuhu, farkon abin da za a duba wato na aikin mutum sallar shi, saboda muhimmancin sallah, sallah za a dubawa. Wato wa in salahat, idan an samu sallar nan ta yi kyau, faqad aflaha wa anjaha, haƙiƙa wato ya samu rabo, ya tsira daga azabar Allah. Wa idza fasada, in ko ta ɓaci, sallah ba ta yi kyau ba, faqad khaba wa khasira, haƙiƙa ya taɓe ya yi hasara. Allah ya tsare mu. Idan an ka duba sallar mutum ta yi kyau, yau sauran ayyukan za a duba bisa bisa, ba a dogon bincike saboda sallar shi ta yi kyau. Shine malam ya ce wanda an ka ba littafi ga hannun dama, faman utiya kitabahu, wanda an ka ba shi littafin shi ga hannun dama, bi yaminihi, fa sawfa yuhasabu, da sannu za a yi mai hisabi, hisaban yasira, hisabi mai sauƙi. Za a duba sallar shi ta yi kyau, to madalla, sauran ayyuka sai a bi bisa bisa. Wa man utiya kitabahu wara zahrihi, wanda ko an ka bashi littafin shi ta bayan bayan shi, fa ulaika yaslawna sa'ira, to wa'annan su ne wato za su shiga wutar sa'ira mai tsananin kuna. Wani za a zai mai da za a sa ya mai da hannun shi baya bisa bai ya mai da hannun shi bayan ban shi a bashi takarda. Wani ko bisa cikin shi aka buga hannun ya hita baya a bashi takarda. Allah ya tsare mu. Wani ko sai a bashi takarda shiga hannun dama ta da gaba, to wannan zai samu kyakkyawan sakamako kenan, wato a ƙarshe zai shiga aljanna insha Allah. Allah ya taimake mu mu samu kyakkyawan hisabi mai sauƙi. Mala ya ce wa anna sirata haqqun, kuma lalle siradi gaskiya ne, za a gitta shi bisa ga wutar jahannama. Kaihin shi siririn shi kamar kaihin takobi, siriri kuma ga duhu ƙasa wutar jahannama, haka za a bi a ƙetare. Ya juzuhul ibadu, bayan Allah suna ƙetare wannan hijab, wannan siradi, bi qadari a'malihim, gwargwadon ayyukansu. Fanajuna suna tsira, mutafawutuna suna masu tsere juna, suna masu rige-rige, wasu na tsere wasu, fi sur'atin najati, wato wajen saurin tserewa a ƙetare wannan hisabi, najati alaihi, wato tsira daga wannan hisabi. Wasu na wucewa ga hisabin nan kamar walƙiya, wulis sun wuce, kowa gwargwadon aikin shi. Wani yana wuce wa bisa siraɗin nan kamar gudun doki, wani yana wucewa kamar gudun mutum, wani yana wucewa kamar tahiya, wani zai wuce da rarrahe, yana jan ciki, yana rarrahe, kalalibu na farto shi, suna hisgo shi, suna son su kada shi cikin wutar jahannama, yana rarrahawa ya wuce ara'ata da rarrahe ya ƙetare. Wani ko kalalibu ɗin nan za su hisgo shi su kada shi wutar jahannama, ba ya tserewa. Allah ya tsare mu. Wato saboda kamala ya ce za su wuce, wato mutafawutuna suna masu tsere juna, fi sur'atin najati alaihi, a wajen saurin wato tsira ƙetarewa ga wannan siraɗi, min nari jahannama, kuma bisa ga wutar jahannama ne za a gitta wannan siraɗi. Mala ya ce wa qaumun, wa'insu mutane, aw baqathum fiha a'maluhum, ayyukansu za su afka su su haɗa cikin wutar jahannama, su kasa ƙetare siraɗin, su haɗa cikin wutar jahannama saboda aikinsu ya yi muni. Wal imanu bi haudi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma wajibi ne mutum ya yi imani da tafkin Muhammadun Rasulullah. Akwai wani tafki wanda al'umman Muhammadun Rasulullah za su zo su sha ruwa ga wannan tafki. Tariduhu ummatuhu, al'umma shi za su riski wannan tafki, su zo su isha tafkin su sha ruwa. La ya zama umman shariba minhu, duk wanda ya sha ruwa ga wannan tafki ba ya ƙara jin kishirwa. Amma fa Wa yuzadu anhu, ana korewa ga wannan tafki man baddala wa gayyara, duk wanda ya musanya ya canza abin da Muhammadu Rasulullah ya bar shi bisa gare shi, ya kawo bidiyoyi ya sa ya canza addinin shi bisa ga wanda Muhammadu Rasulullah ya yi bayani, za a kore su a ce ku tahi fasuhukan fusuhukan. In ana sa mala'iku suna kore su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga alaman hasken arwalla da shi ke gane al'ummar shi, wuraren arwalla suna haske, sai ce ummati ummati, wannan kubar kore su al'umma ta ce. Sai mala'iku su ce qad baddalu wa gayyaru ba'daka, sun musanya sun canza abin da ka bar mu baya gare ka, sun canza sun bi bidiyoyi. Sai manzo Allah ya ce fasuqun fasuhukan, ku tai da su, ayi gaba da su, a kore su, shikenan. Allah ya tsare mu da bid'a. Na'am, nan za mu dakata insha Allah. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu, ya amfani wato wanda suka saurara. Idan kurakurai sun faru a cikin, muna fatan Allah shi yafe mu su, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.